Masu azumi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku lura da kyau yadda abubuwa suke tafiya da yadda suke caccanzawa, ku lura da ƙarshen al'amura. Mu sani lallai maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ya san duk abin da muke aikatawa, mu ji tsoronsa. Allah Maɗaukaki na cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku yadda mutuwa ta zo muku face kuna musulmi. Ya ku ‘yan uwa masu azumi, Allah Maɗaukaki ya shar'anta mana wasu ayyuka na ibada, ayyuka na ƙwarai wanda za su daɗa tsarkake zukatanmu da zuciyoyinmu, ladanmu ya ƙara cika, ayyukanmu na ɗa'a su ƙara kyau, sannan wani naƙasu da muka samu a cikin azuminmu a gyara mana shi. Daga cikin waɗannan ibadoji wanda akan yi shine ainihin zakatul fiɗir. Ita zakatul fiɗiri ana yin ta ne don ta zama tsarki ga mai azumi, sannan Allah ya farlanta ta don ta zama sannan abinci ga miskinai a wannan yini ko a wannan wato rana. Sannan Allah ya wajabta ta ga duk mai iko musulmi, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, duka. Sannan Allah ya ɗora ta wajibi akan kowace rai, wato ainihin wacce Allah ya hore mawa, ta fitar a karan kanta, sannan ta fitar da wanda ciyarwarsu ke kansa, kamar mata da ‘yan uwa wanda suke ƙarƙashin bawa da ‘ya'yansa da makamantansa kamar masu masa hidima. Ya ‘yan uwa musulmi, ita zakatul fiɗiri Allah ya wajabta ta ne ga mai azumi don ta zama tsarki daga lagau, abubuwa yasassun abubuwa da ya yi marasa kyau cikin azuminsa da maganganu marasa kyau, duka don ya zama tsarki a gare shi, kuma don ta zama kyautata ma fakirai, don tabbatar da haɗin kai na al'umma na taimaka ma juna a wannan wato yini na sallah. Ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita zakatul fidiri, sahabi ya ce annabi ya farlanta ta sa'i guda na bur, ko sa'i guda na sha'ir, ko sa'i guda na aqid, ko sa'i guda na dabino, ko sa'i guda na zabib. Wannan kayan abinci ne irin nasu can zamanin manzo. Mu kuma sai kai kiyasin duk ababen da muke da shi na abinci. Allah ya farlanta su akan namiji da mace, yaro da babba, da ɗa da bawa na musulmi, duka kowa an wajabta mai. Ana fitar da dangogin abinci na mutanen gari irin wanda suke ci, kamar mu kaga su shinkafa, su dawa, su masara, su gero, su acca, duk waɗannan nau'o'in abinci wanda ake ci a gari, to shi akan fitar. Ana fitar da sa'i guda ne, wanda yake ƙimar sa'i shine mudannabi guda huɗu, cikin tafin mutum matsakaici guda biyu ya juye guda huɗu, su ake ce masa'i na manzo sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga ana sai da shi wannan sa'i ɗin, to da shi ne ake fitarwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta da abinci ba da ainihin kuɗi ba, shi yasa mafi rinjayen maganan malamai ba a ba da kuɗi, abinci ake bayarwa. Wato ya kamata a ba miskinai mabukata domin a wadatar da su a wannan yini. Dan annabi ya ce ku wadata su daga tambaya a wannan rana. Saboda haka ‘yan uwa, mafi kyau, mafi alheri mutum ya fitar da ita gabanin ya tafi sallar idi. Babu laifi ya fitar da ita kafin idi da kwana ɗaya ko biyu. Bai halatta ba a jinkirta fitar da ita zakatul fitri har sai an sauko idi, saboda faɗin manzo da ya ce wanda ya ba da ita gabanin sallar idi ta zama zakka karɓaɓɓiya, wanda ya ba da ita bayan sallar idi ita kuma ta zama sadaka daga cikin sadakoki. Ya ‘yan uwa musulmi, daga cikin ababen da aka shar'anta mana shine yin kabbarbari bayan mun cika wannan kwanaki na idi, wannan kwanaki na azumi nake so in ce, kamar yadda Allah ya ce walitukmilul idda, ku cika lissafin azuminku, walitukabbirullaha ala ma hadakum, sannan ku gode ma Allah, ku girmama shi akan abin da ya shiryar da ku na gabatar da wannan ibada ta azumi, wala allakum tashkurun.
Wannan kabarbari ana fara su ne tun daga faɗuwar rana ta wato ranar Idi kenan. An sami labari yau wata ya tsaya, watan Shawwal, to tun daga wannan daren za ka yi ta kabarbari har zuwa Idi, har zuwa sadda liman zai zo ya kabbara a fara sallah. Wannan kabarbari yin su sunna ne, ana yin su a masallatai, a gidaje, a kasuwanni, a kan hanya, a cikin gida, duk inda kake za ka yi ta yin kabarbarin. Umarni ne daga Allah, ku girmama Allah bisa ni'imar da ya maku na kammala wannan ibada. Lafazinta daga cikin alfaz shine Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bayan Allah, ‘yan uwa musulmi, mu sani sallar Idi tana daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da yinta, ya dawwama akan yinta, sunna ce daga cikin sunnoninsa, maza da mata, kamar yadda ya inganta cikin hadisin Ummu Adiya, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu mata mu fita zuwa wato sallar Idi ƙarama da sallar Idi babba, mu je mato matanmu, yaranmu da manya da 'yan mata da tsofaffi, har ma da masu yin haila duk su fita. Sai dai masu yin haila su nisanci wurin yin sallah ɗin. Wani hadisin ya ce su nisanci sallah. Wannan annabi ya ce su halarci alkhairi da addu'ar da musulmi za a yi a wannan fili, a wannan rana, a wurin sallar Idi. Sai wata cikin sahabbai ta ce, ya Rasulallah, ko kuma ita ɗin ce Ummu Adiya, ta ce ɗayarmu zai zama ba ta da hijabi ya Rasulallah. Sai ya ce ‘yan uwarta ta ba ta aron jalbabinta, wacce take da biki nan to ta je ta nemi aro. Ku dubi yadda ake so a nuna mana muhimmancin zuwa Idi, ba maza ba har mata. A fita kwai da kwarkwata, saboda me? Wannan fita shaidan baya santa. Shaidan kullum bai so ya ji ana kabbara Allahu Akbar sai ya tsilla da gudu. To can an barko ana kabbar bari, waccan hanya an barko, ta can an taho, wancan 'ya'yan shi da mata duk an taho. Wannan shaidan baya so. Shi yasa annabi ya ce a fita har mata mai haila ta je, in ya so ta koma gefe, sannan a halarci addu'a da za a yi. Shi yasa yana nuna ashe bai kamata da an sallame ka kakkaɓe sallaya ka tafi ba, kamata ya ka zauna ka saurari huɗuba, ka saurari addu'o'in da za a yi. Wannan suna cikin abin da muke sakaci a kansu. Ana so mu je yaranmu da matanmu, ‘ya'yanmu da manyanmu, manyanmu da ƙanananmu, duk saboda halartar wannan alkhairi. Daga cikin abubuwan da aka so nan kwanakin da suke gaba shine ana so ya zama cewa wato mutum zai fita Idi, kar ya fita sai ya ci wani abu na dabino. Saɓanin sallah ta layya, ita wannan so ake ka samu ka ci wani abu. Annabi yakan ci tamarat, wato dabino mara uku ko biyar ko bakwai, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas ɗan Malik, yake cewa annabi baya yin sammako ya tafi Idi wato har sai ya ci wani abu na dabino. Daga cikin ababen da aka shar'anta mana, ya uwa musulmi, bayan gama Ramadan shine azumi guda shida wanda ake kiransu sittatu min Shawwal, kamar yadda ya inganta cikin hadisin Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumci Ramadana sannan ya bibiyi azumi shida bayansa, kamar ya yi azumi shekara guda. Ga wata guda kayi, ga kwana shida, dama shekara tana da kwana 360. Kaga wannan gara basa, kar mu yadda mu bacci ya ƴan uwa, ya ƴan uwa muminai, ya ƴan uwa musulmi. Mu sani lallai Allah ya mana karamci yadda ya ba mu iko muka ga wannan wata, muka karɓe shi, muka yi ayyukan ɗa a ciki. To yanzu babban abin da ke gabanmu shine dawwama akan aikin wanzu duk abin da muka yi a Ramadana, sallah cikin jama'a, wato salloli na farilla da na nafila da muka yi, da ayyuka na sadaka da ciyarwa, wannan duk mun koya, da haƙuri da sadar da zumunta. To lallai mu dage mu yi ta yi har mutuwa, don Allah cewa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta ma Ubangijinka har yaƙini ya zo ma, ita ce mutuwa. Ba wai mu mai da mu zama Ramadan, wato Ramadaniyun. Ramadan ya zo an koma ga Allah, Masallaci a cika jam'i, a je wurin tafsiri, ai karatu, ai tahajjud, amma Ramadan na wucewa sai kuma ka kakkaɓe ka koma gidan jiya. Ba sallar jam'i, ba halartar karatuttuka, wannan ba daidai ba ne. Annabi cewa ibadar da Allah ya fi so ita ce wadda bawa ya dawwama a kanta ko ta yi kaɗan. Ya ‘yan uwa, mu kiyaye wannan abin da muka koya cikin Ramadan na yin sallah cikin jama'a a lokacinta a masallaci cikin jam'i, to mu lizimci hakan, halarta wuraren karatuttuka, majalisai na ilimi, to wannan da mu'amala mai kyau a cikin azumi da aka ce in wani ya zage ka, ka bashi haƙuri, ka ce kai azumi kake. To wannan dai an koyar da mu ne da ciyarwa da muka yi ta cikin azumi da yaɗa sallama, to ana so mu dawwama da yin su har bayan azumin. Sauran watanninmu 11 mu tsayo akan istiƙama, mu dawwama kan ayyuka na ibada, mu tsaya kan daidai, mu ta roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu, ya azurta mu da ayyukan ɗa'a, ayyukan ibada. Mu roƙi Allah ya karɓa mana azuminmu, ya karɓa mana tsayuwanmu, ya sa mu cikin ‘yantattun bayansa. Mu roƙe su Allah ya wasa'a mana arzikinmu, ya mana albarka a rayuwanmu, sannan ya dawwamar da wannan ni'ima ta aminci da zaman lafiya da imani da muke ciki. Don mu roƙi Allah cikin addu'o'inmu na dare da mukan yi, da muke neman dacewa lokacin karɓa addu'a cikin sujudanmu da wannan wata wanda yake mai rahama, mai ainihin alkhairi, to mu dage da yin addu'a a cikinsa. Muna da tsananin buƙatu ‘yan uwa na addu'o'i saboda yanayin da muke ciki. Addu'a ita ce babban makaminmu. Mu tashi mu roƙi Allah ya sare mana rayuwar nan, ya kawo mana aminci, ya ƙara mana aminci. Shugabanninmu Allah ya riko da hannunsu, Allah ya taimake su, ya ba su mashawarta na gari. Abin da muka yi na ibada Allah ka sa mana a mizani, kurakuran da muka yi Allah ka gafarta mana, marigayenmu Allah ka ji kansu ka yafe masu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.